Mallam, gaskiya ne ba a auren ɗan zina, ba a musafa da shi, ba a cin abincinsa, kuma idan na'am ya sha ruwa najasa ne, ba za a taɓa abin da ya sha ruwan da shi ba, ba karɓan ilimi a wajensa, kuma nan ba zai ko da ya zama irin matsayin wali irin nasu Ibrahim Adham ne, ba zai shiga aljanna ba.
To lalle kam, lalle ka fige shi sosai. To dan zina dai, wato bisa gaskiya abu ne wanda yake ana kyamarsa. Ana kyamarsa a cikin tarayyar musulmi saboda kasancewarsa ruwa ne ba mai tsarki ba. Wato ya Allah ya halicce shi daga ruwa na haram, saboda haka mutane suna kyamarsa. Amma in ya yi imani, in ya yi imani, ya yi ayyuka na musulunci, kuma ya daina, wato ya nisanci ayyuka irin na iyayensa ɗin nan, aikin uwarsa da ubansa ɗin nan, ya yi nisance ta, to in ya tuba kuma ya ci gaba da aikin alheri, to ai Allah Ubangiji ban ba inda zai kai shi gobe a lahira sai dai aljanna, ya shiga aljanna. Amma yawanci malamai suna ce, wato da yake shi nutfa ce khabisa, ba zai rabu da wasu miyagun ɗabi'u waɗanda za su rinjaye shi ba in ba Allah ya taimake shi ba. In Allah ya taimake shi, ya sa shi a hannu kyakkyawa, ya samu tarbiyya irin na musulunci kyakkyawa, ya samu reno irin na musulunci mai kyau, ya tashi cikin wato Islamic environment, to watakila a nan Allah Ubangiji ya gyara halayensa, irin waɗannan ɗabi'u da aka faɗa a ce sun rabu da shi. To amma a wajen cewa ba za a gaisa da shi ba, kuma ba za a karɓi ilimi a gunsa ba, kuma ba za a sha ruwan da ya taɓa ba, kuma ba za a aure shi ba, ba za a aurar ‘yarsa ko kuma a aurar masa ba, da sauran abubuwan da ka faɗa, babu shi a cikin addinin musulunci. Babu shi a cikin addinin musulunci. Kuma kasancewar shi ba shi ba, ɗansa da jikansa dai har a lissafa wajen mutum bakwai, sannan na bakwai ɗin nan wanda yake ya zo bayan bakwai tukun ya gyaru ɗin nan, wannan baya babu cikin sha'anin shari'ar musulunci. Yana nan cikin Talmud, yana nan cikin sharruha da suka yi wa Taura. Amma wato ma'ana ina son gaya maka wannan abu ne wanda yake na Yahudawa, ba namu mu musulmi ba. Amma dai Allah ya tsarkake tarayyar mu daga irin wa'annan.